بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a yammacin wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da 29 ga watan 4 shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na 17 a cikin majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan wata na Ramadan mai albarka a wannan masallaci na Alfurkan, shi ma Allah ya masa albarka. A wannan gari namu na Kano, Allah ya kara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau za mu tashi aya ta 46 a cikin Suratu Shu'ara. Ma kamar yadda muka saba, za mu amsa da tambayoyi da 'yan uwa kuka turo. Tambaya ta farko, ya yi sallama ya ce Allah ya kara wa malam lafiya. Amin. Malam, Allah ya jarabe ni a kasuwanci na, ina addu'a amma ba na ganin tasirinta. Malam, ko akwai wasu ka'idoji da mutum zai cika kafin a amsa addu'arsa? Na farko dai kuskure ne ka ce kana addu'a baka ganin tasirinta, saboda shi tasirin addu'a gaibu ne, Allah ne ya bar ma kansa sani. Kuma a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da zai roƙi Allah da wata addu'a wadda babu laifi a cikinta, babu yankewar zumunci, face Allah ya bashi ɗayan abubuwa guda uku: ko dai ya bashi abin da ya roƙa, ko kuma ya ije masa wani sharri a maimakon wannan abin da ya nema na addu'ar, ko kuma ya ajiye masa ita ajiya, wato tanadi, taska da ya wato killatatta, rana alkiyama ya same ta. Saboda haka idan dai in kai addu'a, dole wato ka ƙudurta a cikin zuciyarka ɗayan waɗannan abubuwan suna faruwa, cewa ko dai Allah zai baka, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye maka ita a lahira, ko kuma Allah yana ije maka wani mummuna wanda da ba dan wannan addu'ar da kake ba, da wannan mummunar ta same ka. Saboda haka wajibi ne mutum ya kyautata zato ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna masu yaƙini da cewa Allah zai amsa muku. Allah ne ya faɗa ud'uni astajib lakum, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Indai ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Sannan kuma wanda duk yayi gaggawa ya ce ya roƙa, ya roƙa, ya ga babu bayani, to wannan ba za a amsa masa ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Qalu wa ma ya'jal ya Rasulullah? Qala yaqulu inni da'awtu wa da'awtu wa lam arani ustajabu li, wa lam arani yustajabu li. Ya ce za a amsa ma ɗayan ku addu'a matsawar bai yi gaggawa ba. Sahabbai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam me yin gaggawar? Ya ce na roƙa, na roƙa, ba na ganin ana amsa mu. Sai ya bar addu'a, fa yatruku du'a, sai ya bar addu'ar ya daina roƙo. To kada wannan yana daga cikin kaidin shaidan. Saboda haka ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da kyautata zato ga Allah. Allah madaukakin sarki ya ce ana inda zanni abdi bi, ina cikin zatona da bawana. Idan kana kyautata zaton cewa abin da kake roƙon Allah, Allah yana amsa maka, to za ka ga ijaba kuwa. Amma kuma in ka mugusta zato, to Allah zai ƙyale ka da mummunan zatonka, wanda yake a wannan ya ishi mutum sharri, Allah ya kiyashe mu. Sannan kuma ka yi riko da akwai sharaɗai na karɓan addu'a, wanda daga ciki bayan wannan da muka ambata na kyakkyawan zato da kuma rashin mutum ya yi gaggawa ya ce yayi yayi har yanzu bai ga ana amsa masa ba ya daina addu'ar. Daga cikin sharaɗan karɓan addu'a, mutum ya tsarkake abin da yake ci, ya ƙoƙarin cin halal. Domin kamar yadda ya zo kun san shi hadisin Abi Huraira, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu li dhalik. Mutum ya tsarkake abin da yake ci daidai, ya yi bakin ƙoƙarinsa ya rinka cin halal. Idan mutum ya ci halal, Allah zai amsa addu'a salama hala. Wannan yana daga cikin sunanullah, sunna ce, al'adar Allah ce. Sannan kuma ka rinka karda don lokuta da Allah yake karɓan addu'a.
Kuma ka rinka tawassuli da yabo ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaddamar da kyakkyawan aiki na wato a sallah da zikiri da sada zumunci da kyautatawa, musamman kyautata ma iyaye. Yayin da ka je ka yi ma iyayenka abin da suka yi farin ciki, suka nuna farin cikinsu, sun ji daɗi a lokacin nan, kakka manta kai addu'a, saboda lokaci ne da ka samu yarda, da kake kusa da samun yardar Allah. Sai mutum ka yi ka roƙa, ka riga karda, saboda haka yana buƙatar nau'i na kwanya na basira. To kuma basirar nan bisa abin da koyarwar Alkur'ani da sunna suka zo mana da shi. Na'am, sannan wannan ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Malam, wallahi ina son ka saboda Allah, ko malam, kullum burina na zama kamar ka. To Allah ya so ka kamar yadda kake so na, kuma Allah ya sa ka fi ni. Ni wane ne da har za ka so ka zama gabana? Sannan wannan ya ce, malam, dan Allah menene matsayin cin kuɗin bitcoins da dai sauran abubuwan online trade ɗin nan na zamani? Batun Bitcoin na yi fatawa mai tsawo akai, akan cryptocurrency, sai ka neme ta ka ji bayani, ba zan iya maimaita ta ba. Kuma magana ce wadda take malamai waɗansu har yanzu waɗansu malamai suna ganin cewar waɗansu suna ganin ya halatta, waɗansu suna ganin bai halatta ba. Amma na rinjayar da abin da yake shine fahimta ta na cewa ya halatta a mallake su kuma a yi cinikinsu da sharaɗai wanda na ambata, shine sharaɗan cinikin kuɗi na ya zamanto yadan biyad, kuma kada ya zamanto wato ana mu'amalar riba a ciki. Dangane da sauran online trading kuwa, ciniki da ake yi ta intanet, shi ma na amsa wannan tambayar. Ya danganta da nau'in cinikin. Yawa yawan cinikin da ake yi akwai gyara, asalinsa za ka ga akwai halacci, amma yana buƙatar gyara don a sanya shi ya dace da ƙa'idodin ciniki na musulunci, wanda za a kauce ma riba da cinikin garari da cinikin jahala da cinikin abin da mutum bai mallaka ba, ta hanyar cika ƙa'idodi na cinikin salam da cinikin murabaha da sauran ciniki waɗanda bayaninsu duk wannan an yi bayaninsu cikin fatawa. Zai wahala a amsa wannan cikin minti 3 ko 5. Amma idan a irin nau'in cinikin da kake so ka shiga ciki, sai ka nemi nambar waya ta, sananniya ce, kowa ya santa, sai ka bugo mun insha Allah. In na baka lokaci sai in ji irin cinikin naka, sai in maka bayani. To sannan ya ce, malam, tahiyatul masjid idan mutum ya shiga masallaci kafin ya yi ta liman ya tayar da sallah, shin malam idan an idar ya halatta mutum ya rama ta ko ta saraya akan mutum? Allah ya ƙara malam lafiya da imani, amin. A ita tahiyatul masjid idan mutum ya zauna bai yi ta ba, ta kubce masa. A duk da yake akwai hadisi da yake nuna kan cewa ana istidrakinta, kamar hadisin Sulaik al-Ghatafani da ya zauna lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kayi sallah raka'a biyu? Ya ce a'a. Ya ce tashi kai sallah raka'a biyu ka takaita. Saboda haka wannan waɗansu malamai sun tafi akan cewa asali ne na cewa idan mutum ya zauna bisa kuskure ko bisa mantuwa to zai iya rama ta. Amma idan mutum, kamar yadda ya zo a tambayar, mutum ya shigo masallaci bai tahiyatul masjid ba sai aka tada iqama, to a nan ba zai tahiyatul masjid ba, zai shiga ya sallah tare da liman. To ita sallar da ya tare da liman a matsayin tahiyatul masjid ce. Don ma'anar tahiyatul masjid wato shiga, kana shiga masallaci ka shagaltar da wajen da ka tsaya a masallaci da sallah. To idan sallar farilla ce, shikenan ta wadatar maka a sallar farilla da kuma tahiyatul masjid. Haka zalika idan ka zo kai ratiba, sallar ratiba ta azahar raka'a huɗu da ake yi kafin liman ya zo, sai ka samu kai sallah raka'a huɗu, to wannan raka'a biyun farko da kai na raka'a huɗu din ta tsaya a matsayin tahiyatul masjid. Haka ko kuma ka zo bayan magariba, kai aiki da hadisin baina kulli salataini, baina kulli adhanaini sala, tsakanin kiran sallah da iqama akwai sallah, sai kai sallah raka'a biyu da zimmar cewa wannan nafilar kake yi, to ita ma ta tsaya a matsayin tahiyatul masjid. Saboda haka wanda bai riski tahiyatul masjid ba sai kawai ya samu wata sallah ko da ta farilla ce, wannan za ta tsaya a matsayin tahiyatul masjid. Ko kuma in masallaci ne na harami, masallaci mai alfarma, kana shiga sai kai dawafi, sannan kai raka'atai tawaf, wannan ya zamanto maka a matsayin tahiyatul masjid shi ma. Wallahu ta'ala a'lam.
Zai rama bayan an idar da sallah?
A'a, ai shine to shi wannan ai ba zancen ramawa, tunda farillar da ya ta zamanto masa tahiyatul masjid din. Ai shine bayanin da ne. Ita sallar farillar da ya ita ce ta zamanto masa sallar farilla kuma tahiyatul masjid. Wato ita ma'anar tahiyatul masjid shine ka shagaltar da inda ka zo cikin masallaci da yin sallah kafin ka zauna. To shi wannan yana zuwa kafin ya zauna, kafin ya wani abu sai aka tada iqama, sai ya sallah ta farilla. Kaga ya shagaltar da wajen da ya zo ya tsaya a cikin masallaci da sallar farilla, to yayi tahiyatul masjid. Dan dama shine maqsudin tahiyatul masjid, ka shagaltar da bigiran masallaci da sallah kafin ka zauna. An fahimta? Na'am. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya ya kuma raba ka da iyayenka lafiya, amin. An biya ni bashin da nake bi shekara 2, yaya zan yi wajen zakka? To wannan akwai tafsil. Idan ka riga ka samu kuɗin nisabi har ka fitar da zakka, sai aka biya ka bashi. Shi wannan bashin da aka biya ka, sawa'un ya yi shekara ko bai yi shekara ba, sawa'un ya kai nisabi ko bai kai nisabi ba, ana biyan ka bashin sai ka fitar masa da zakka. An fahimta? Mutum ne kana da nisabi, kana da miliyan 2, ka fitar musu da zakka naira 50,000. Bayan wata 2 sai aka biya ka wani bashi da kake bi na naira 100,000, na naira 100,000 kana bin wannan bashin. Wannan bashin wata ɗaya ne kawai yayi, to sai ka fitar masa da zakkar naira 2,500 a lokacin. Don tamkar wato kana da shi ne amma baka samu cikakken mulkinsa ba. Ya kamata a ce ka fitar da zakkarsa lokacin da ka fitar da wancan zakkar. Saboda haka sai ka fitar masa da zakkarsa yanzu. Haka zalika idan wannan naira 100,000 da aka biya ka bashin ya yi shekara 2, shekara 3, sai a lokacin aka biya maka, sai ka fitar masa da zakka ta shekara ɗaya kawai. Idan kuwa baka mallaki nisabi ba, ko kuɗin da suke wajenka ba su kai nisabi ba, alal misali miliyan 1 ne yake wajenka, sai amma kana bin wani mutum bashi na miliyan 1, ya yi shekara 2 kamar yadda ya zo a wannan tambayar, a kaddara bai samu nisabi ba, sai aka biya shi bashinsa, kuma wannan bashin ya kai nisabi, to ana biyansa wannan bashin wanda yake ya yi shekara 2, sai fitar masa da zakka ta shekara 1. Kuma idan wannan miliyan 1 tana tare da shi, sai ya haɗa ta tare da wannan miliyan 2 bashi da ake bi, ya haɗa su ya fitar musu da zakkar shekara 1. An fahimta? Idan kuma bashin da aka biya shi bai kai nisabi ba, amma ya yi shekara 2, amma idan yayin da aka biya shi, idan aka haɗa shi da miliyan 1 da take wajensa, zai kai nisabi. Alal misali bashin miliyan 1 ne, shi kuma yana da miliyan 1 a ajiye, wanda haulinta ya yi, saboda haka ta shekara 1 amma bai fitan mata da zakka ba tunda bata kai nisabi ba. Sai aka biya shi miliyan 1 wadda ta yi shekara 2 a hannun wanda ya bama bashi. Saboda kaga ita ta riga ta cika hauli, da miliyan 1 ɗin nan da take wajensa ita ma ta cika hauli. To a lokacin nan ana biyansa, sai ya haɗa wannan miliyan 1 ta biyan bashi da miliyan 1 da take wajensa, sai ya fitar musu da zakka a lokacin ta shekara 1. Saboda haka akwai tafsil a ciki na yadda bashin yake, da ya mallaki nisabi ko bai mallaki nisabi ba, wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce a fahimtar da ni yin sallar nafila bayan sallar juma'a. Ya yin sallar nafila bayan sallar juma'a ya zo a hadisin Abi Huraira, wanda zai yi sallah bayan sallar juma'a to ya sallaci raka'a 2. Sannan ya zo daga fi'ilin Abdullahi bin Umar, yana sallar raka'a 4, raka'a 2 a masallaci, raka'a 2 idan ya koma gida. Saboda haka wannan raka'a 4 shine sunna da mutum zai yi bayan sallar juma'a. In yi raka'a 2 a gida, sannan a yi raka'a 2 a masallaci, in ya koma gida kuma zai iya yin raka'a 2, ko kuma in ya koma gida ya raka'a 4 ga baki ɗaya. To sannan ya ce na kasance ina yin sallar wahala, sai tafiya ta kama walaha, sai ya ce wahala, wallahi ba wahala ba ce, walaha ce. Yana ne mamaki, wace ce sallar wahala? Na babu sallar wahala. Sallar walaha sai tafiya ta kama ni, zan ci gaba da yi ko ko sai na dawo gida? Ita sallar duha Sallar walaha tana daga cikin sallolin da ake yi ko ana cikin tafiya. Ko ana cikin tafiya ana sallar duha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar walaha raka'a 8 lokacin da ya je Makka, lokacin fathu Makka, kuma a lokacin nan kasuru yake yi, amma yayi sallar walaha. Nafilar da ba a yi yayin da ake tafiya ita ce ratiba, sallolin da ake yi kafin farilla da bayan farilla. Tunda za ka yi raka'a 4 ta sallar azahar, amma aka ce ka koma raka'a 2, to me naka kuma za ka yi raka'a 4 kafin azahar, bayan kai sallama kuma ka sake raka'a 2? In haka ne ka cika sallar mana. To shi yasa wannan ita ce ba a yi, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Umar a cikin Sahih Muslim, ba a yin salloli ratibai. Amma kaga sallar walha a cikin halin tafiya, sawa'un a doron tafiya din ne ko ana zaune ana zango, ko kuma ka kai kafin ka juyo kana yin kasaru din, ana yi a sallar walha. Ana yin rak'atayil fajr, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta a halin tafiya. Ana yin wuturi, shafa'i da wuturi da qiyamul layl, duk ana yi a cikin tafiya. Sai dai qiyamul layl din Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ta tare da wuturi akan abin hawansa, yana tafiya yana yi. Amma ratibai su ne waɗanda ba a yi. An fahimta? Wannan shine tafsil ɗin da ya zo lokaci. Na'am. To sai ba ku tsaye da ni ba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Allah jalla wa ala ya ce fa'ulqiyas saharatu sajidin, sai masu sihiri sai aka faɗar da su, wato aka durƙusar da su suna masu sujada, wato suka kife suna masu sujada, suka ji kamar wani ne yake tilasta su su sujada. Ayar da suka gani sai ya sanya su suka ji wato kamar ingiza su ake kawai su faɗi su sujada ga Allah. To kaga wannan shine tasirin imani, wannan shine tasiri yayin da zuciya ta samu inshirahi, ta buɗu, ta yalwatu ga hasken imani, to haka za ka ga abin ya zamanto kamar numfashi, sai ka ji kamar kana bisa larura ne sai ka yi wannan bisa larura, wato sai aka kifar da su, aka durƙusar da su suna masu sujada. Qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce mun yi imani da ubangijin talikai. Rabbil alamin ɗin nan dai da Fir'auna yake cewa wa ma rabbul alamin, wanda yake cewa menene shi, sai suka maimaita shi suka ce amanna bi rabbil alamin, mun ba da gaskiya da ubangijin talikai. Rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Harun, wato wanda ya aiko su, mun ba da gaskiya da shi. Abinda suka ce ma Fir'auna kenan saboda ganin ƙarfin wato hujja, wannan ku saboda iliminsu da cewa abinda suka gani, suka gani da idanunsu, da abinda sandan Annabi Musa ya yi, sun san cewa wannan ba zai zo daga sihiri ba. Wannan ya fi ƙarfin sihiri. Wannan da sihiri ne sun sani, saboda su gwanayensa ne, kuma sun san sihirin da suka zo da shi ba dai a takara a ce wato an ka da su ba, tunda Allah kamar yadda ma Allah maɗaukakin sarki ya ambata, waja'u bi sihirin azim, sun zo da sihiri gagarumi babba. To saboda sanin su da cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi ya fi ƙarfin sihiri, sai suka san cewa wannan ba wani abu bane illa daga Allah. Wato duk mai sihiri, kamar yadda masu yin sihirin suke faɗa, duk mai sihiri ya san akwai Allah.
Kuma sihirinsa ba zai yi ba sai ya san cewar akwai Allah, sai dai ya san cewar, sai ya yadda cewa wuta zai shiga, kuma ya yadda cewar ƙarya ne abin da yake yi. Shi yasa Allah yake cewa wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sun sani cewa duk wanda ya sayi wato tsafi ya ɗauke shi a matsayin abin da yake yi, to ba shi da rabo a lahira. Dan dama abubuwa guda uku suke gaya ma mai sihiri: kasancewa Allah gaskiya ne, kasancewa wuta gaskiya ce, kuma kasancewa wuta za ka shiga. In ka yadda da waɗannan, to sihirin sai ya aiki. Kasancewa Allah gaskiya ne, kuma wuta gaskiya ce, kuma kai wuta za ka shiga. Shi mai sihirin, ba kai ba Malam Sa'idu, shi mai sihirin ya san cewar wuta zai shiga. To saboda haka dama sun san Allah gaskiya ne, to suna ganin wannan suka san cewar wannan al'amarin wato a ƙarshen ƙarya ta zo. Ja alhaq wa zahaqa al-batil. Suka faɗi suna masu sujada. Wannan ya nuna wato abin da Allah ya dasa kaskantar da kai ga Allah a cikin fitra, cewa alamar nuna sallama ma Allah shine sujada ga Allah. Yanda suka faɗi suna masu sujada, Annabi Musa bai yi sujada ba, amma su suna ganin wannan sai suka faɗi suna masu sujada ga Allah, saboda sujada a cikin fitra take ta kan cewar nuna sallamawa ne da miƙa wuya ga Allah. Kuma wannan ya nuna cewa yayin da imani ya shiga cikin zuciyar ɗan adam, to baya jin tsoron mulki, baya jin tsoron ƙarfin mai ƙarfi, saboda ƙarfin Allah ya fi komai ƙarfi a wajensa. Saboda haka suka kalli Fir'auna suka ce amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. To da suka yi haka, qala amantum lahu qabla an adhana lakum. Sai Fir'auna ya ce yanzu kun ba da gaskiya da shi tun kafin ne muku izini? Saboda shi Fir'auna yanda yake ganin ya mallaki jikunan mutane, haka yake ma ya mallaki zukatansu. Wato hatta zuciyarsu ma ba za su yi wani tunani a cikin zuciyarsu ba sai da izinin Fir'auna. To wannan shine wato mulkin Fir'auna. Mulkin Fir'auna haka yake so ya zamanto gabaki ɗaya ɗan adam da kwakwalwarsa da tunaninsa ma yana ƙarƙashin jujjuyawar wato mulkin nasa. To abin da ya ce musu kenan, kun ba da gaskiya da shi, amantum lahu qabla an adhana lakum. A cikin suratul A'raf, qala amantum bihi qabla an adhana lakum, yace kun ba da gaskiya da shi. Wato wajen amantum bihi, wato ba da gaskiya saboda shi, ma'ana wato ya ƙunshi biyayya a gare shi, wato kun yadda kun bi shi kenan. Wannan ku amantum lahu, wannan na ba ta'addancinsa da lam ai li ajalihi, amantum lahu an shayar da shi ma'anar tasdiq, kun gaskata shi akan abin da yake faɗa wanda yake ya ƙunshi tafiyar da mulki na, shine tun kafin da baku izini. Inna, sai ya ce innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, ai lallai shine babban ku wanda ya koya muku tsafin naku, wanda ya koya muku tsafi. Wato saboda haka sai ya koya muku wani abu daga cikin tsafin, shine ni ban san cewar ashe kuna tare ba, na je na ce ku zo don ku kare mulki na, ashe bakin ku ɗaya, shine ma babban ku. Shi yasa a cikin a can kuma suratu Ali Imran sai ce inna hadha la makrun makartumuhu fil Madinati litukhriju minha ahlaha fasawfa ta'lamun. Wannan makirci ne da kuka kulla shi a cikin gari, a cikin birni, don ku fitar da mutanen gari daga cikin garin, to da sannu za ku sani. Saboda shi dama mai mulki ko yaushe ya fi kowa sanin abin da zai tafi da mulkinsa, yana gani sai ya ce ai makirci ne aka shirya. A nan kuma sai ya ce shi ne shugabanku. Duk biyun ya faɗa, ya ce shi ne wai Annabi Musa shi ne shugabansu da ya koya musu sihiri, kuma haɗa baki suka yi tare da shi. To wannan yana daga cikin ƙarewar hujja, tunda shi Fir'auna shi ne ya sa aka zo da su, su ba san Annabi Musa ba, daga waɗansu garuruwa aka zo da su. Ya ce a faba'at fil mada'ini hashirin, ka tura masu yin gangami a cikin garuruwa su zo da su. Saboda haka ba san abin da ya faru a fadar Fir'auna ba. Ta yaya za a yi ya ce Annabi Musa shine ya koya musu sihiri? Kuma sun Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yayin da suka jefa, kafin ya jefa nasa sandan sai da ya yi wa'azi, ya ce ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin.
Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Yace abin nan da kuka yi sihiri ne, kuma Allah zai bata shi. Allah baya kyautata, baya inganta aikin mabarnata, kuma Allah zai tabbatar da gaskiya da kalmominsa ko da mujrimai ba sa so. Sai da ya wannan wa'azin. To ka gani ya ce wannan ba sihiri ba ne, to sannan kuma sai Fir'auna ya zo ya ce shine ya koya muku sihiri, bayan ya ce wannan abin ba sihiri ba ne, abin da annabi a bayan ya ce abin da suka zo da shi sihiri ne kuma Allah zai bata shi, to ta za a yi shi kuma ya koya musu sihiri? Ya kiɗime saboda ya ga mulkinsa zai tafi. Ya ce fala saufa ta'lamun, to lallai da sannu za ku san abin da zai same ku. Wannan wa'id ne, narko yake musu, yana ba su tsoro, saboda dama yayin da ya zamanto hujja ta ƙare, sai a koma hauragiya, sai a koma nuna ƙarfi, kamar yadda ya ce ma Annabi Musa ne, ya ce la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Sai a koma ban tsoro da hauragiya da narko, ban tsoro wanda yake ba na gaskiya ba. To ya ci gaba da cewa law anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, kuma na rantse sai na yanyanke hannuwanku da kafafunku a gicciye, wato in yanke hannun dama da kafar hagu, ko in yanke kafar hagu, in yanke kafar dama da hannun hagu a gicciye yadda ba za a iya tafiya ba. Wala usallibannakum ajma'in, kuma zan tsire ku ga baki ɗayanku. Kuma shi Fir'auna tsirewar da yake yi ba akan itace yake tsire mutane ba, shi akan tsauni yake tsire mutane, kamar yadda Ibn Kathir ya bayyana a tafsirin Suratul Fajr, wa Fir'auna dhil autad, ya bayyana daga cikin abubuwan da suka zo na riwayoyin mutanen farko cewa a dutse yake ɗaure mutum, tsakanin duwatsu guda biyu ake ɗaura mutum, an a tsire shi haka a ƙyale shi har ya mutu da kishi da yunwa da ɗigar jini. Ya ce abin da zai musu kenan. To da Fir'auna ya yi wannan tahdidi, wato ya yi ne ya ce zai tsire su domin su zamanto wato abin izina ga masu kallo. Wannan shine bayanin ban tsoron da ya musu da ya ce falasaufa ta'lamun din, wato shine abin da zai sa sauran mutane su ji tsoron Fir'auna, su san cewa duk wanda ya wasa da mulkin Fir'auna to shi ma ga yanda ƙarshen sa zai kasance. To kamar yana ganin wannan abin shine zai hana su su imani, kuma shine zai hana sauran waɗanda ba su imani ba su ma su tasirantu da abin da as-saharatu suka yi su imani, saboda su matsafan nan fa su ne ginshiƙen mulkin Fir'auna. Mulkin Fir'auna akan matsafa ya tsaya, akan matsafa ya zauna. To saboda ganin cewar zai ɗauki wannan mataki mai tsauri saboda ya hana sauran mutane su bi su, tunda su ne ginshiƙen mulkin, tabbatar da ingancin mulkinsa, to shine sai ya wannan ban tsoro. To a me su kuma suka ce da ya gaya musu haka? Qalu la dayr, suka ce babu wata cuta, ba wata cuta, ba abin da zai cuce mu, ba abin da zai cuce mu. Ad-dayr ma'anarsa ai la darara alaina fi dhalika, babu wata cuta akan mu akan babu wata cuta akan mu a cikin wannan. In kai mana wannan, wannan ba zai cutar da mu komai ba. Kamar yadda a cikin Suratu Taha Allah ya ce sun faɗa faqdi ma anta qadin innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, ka hukunta duk abin da zaka hukunta, hukuncinka a wannan rayuwa ta duniya ne. To nan kuma sai suka ce inna ila rabbina munqalibun, mu za a mayar da mu zuwa ga Ubangijinmu. Wato in ma ka kashe mu, ina wajen Ubangijinmu za mu tafi, kuma za mu tafi wajen Ubangijinmu da muka ba da gaskiya da shi, kuma Ubangiji ne karimi, Ubangiji ne mai yafiya, Ubangiji ne mai jin kai. Saboda haka me muka rasa, me zai cutar da mu? Me zai cutar da mu? Mutuwa dole ce. To me ya kai kai mutuwar da yake kasan zaka haɗu da Allah yana mai yarda da kai? In kasancewa zaka haɗu da Allah yana mai yarda da kai, to menene me mutuwa za ta cutar da kai? To kaga imani. Imam Malik ya ce a shekara 40 Annabi Musa yana ƙoƙari tare da Fir'auna da mutanensa, amma ka duba waɗannan a cikin yini guda, a cikin sa'a guda ta walaha, Allah ya cinsa musu imani. Sun zo a farkon rana suna neman duniya, a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin, qala na'am wa innakum idhan laminal muqarrabin.
Suna ganin za su samu kusanci da mai mulki, za a ba su duniya, amma sai gashi gabaki ɗaya duniyar sun sadaukar da ita akan imani. To haka imani yake, haka imani yake a cikin zuciyar wanda Allah ya ba su imani. Suka ce wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Abinda kake kifa daga gare mu shine mun gaskata da ayoyin Ubangijinmu da suka zo mana. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Allah ka kamfato mana haƙuri, wato karkasa miraki ya zamanto rauninmu na ɗan adam ya bayar da mu mu kasa yin haƙuri. Ka kimso mana haƙuri. Ka gani ba su amince da kansu ba. Ka duba ka ga yanda Allah yake, yanda Allah maɗaukakin sarki yake kyautarsa ta imani, yanda Allah ya sanya imani a cikin zuciyarsu. Ba malamai ba ne, amma sun san abin da ake buƙata domin a tsaya tsayin daka akan imani shine haƙuri, dauriya. Suka ce Allah ka kamfato mana shi, afrik, wato ka kamfato da yawa ka bamu. Shi ne koyaushe muke faɗa, ake gaya mana shi haƙuri ba a cewa yana da iyaka, yawansa ake so. Ba a cewa kai ni fa haƙuri na fa yana da iyaka. Duk ranar da mutum ya ce haƙurinsa yana da iyaka, to ya ba shi da haƙuri, saboda shi haƙuri ba shi da iyaka. Shi yasa in aka tashi neman sa daga wajen Allah, ake neman Allah ya kamfato shi. Rabbana afriq alaina sabran. Haka ma Annabi Dawud, mutane da suka ce rabbana afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana. To haka suka ce nan kuma suka ce inna ila rabbina munqalibun, inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwalal mu'minin. Mu muna kwaɗayi, wato muna fata, muna kwaɗayi cewar Ubangijinmu ya gafarta mana wato kurakuranmu, an kunna awwalal mu'minin, saboda mun kasance farkon waɗanda suka yi imani. Wato kasancewar farkon waɗanda suka ba da gaskiya da Annabi Musa, wannan ya zamanto sanadiyar wannan Allah ya muna ƙauna Allah zai yafe mana zunubanmu. To kun ga wani yana daga cikin tawassuli da kyakkyawan aiki. Mutum ya yi tawassuli da kyakkyawan aikinsa, cewa abin da kai kake, abin da kai kyakkyawa kake ƙaunarsa wajen Allah, kai tawassuli da shi. Sun yi tawassuli, sun yi tsani da wannan aikin don su samu gafara Allah, saboda sun san abin da suka kasance a kai. Sun zo su tabbatar da mulkin Fir'auna, su tabbatar da ƙarya akan gaskiya. Sun zo suna neman duniya akan abin da yake wato su sayi duniya, su sayar da lahirarsu. Duk wannan yana da kuma rayuwarsu gabaki ɗaya da suka yi akan koyon sihiri da aiki da sihiri, wanda yake kafirci ne, tunda duk mai sihiri ya san kafirci yake. To suka ce muna kwaɗayi Allah ya gafarta mana zunubanmu saboda mun kasance farkon mumine. Wannan ya nuna muhimmancin mubadara wajen imani. Yayin da wato hujjar imani ta bayyana ga mutum, ya sallama. Wannan sallamawar ga Allah, farkon sallamawa, ita ce mabuɗin tsira. Kuma wato nawa da taraddudi akan sha'anin imani, watakila wani ita ce kaɗai damar da za ka samu. Wani ita ce kaɗai damar da za ka samu, ba za ka sake samun wannan dama ba. Shi kenan, in ta tafi ta tafi kenan. Saboda yayin da ayar za ta sake zuwa, sai ya zamanto kan cewa Allah ya juya ganinka, ba za ka fahimce ta ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce kama lam yu'minu bihi awwala marratin wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, kamar yadda ba su yi imani da shi ba a marar farko. Kuma kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul A'raf da ya ce, inda Allah Maɗaukakin sarki, fama kanu liyu'minu bima kadzabu min qabl kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin. Kamar yadda ba su yi imani da shi ba yayin da farkon ya zo musu, haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya zukatansu sai su yimke. To idan mutum koye mubadara ya zuwa ga imani, to wannan yana daga cikin ya bi tafarkin manzanni. Kaga abinda aka ce ma, abinda Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan a ƙarshen suratul Naml, wa umirtu an akuna awwalal muslimin. An umarce ni da na zamanto ni ne farkon musulmi, wa an atluwa alquran. Ka gani, waɗanda suka zamanto su ne farkon imani a cikin al'umma, wato babu kamar su. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki Ya yi kirarin ban girma da as-sabiqun al-awwalu, waɗanda suke marigaya na farko, saboda mubadara a cikin aikin alkhairi. Haka ake so koyaushe mutum ya zamanto shine gaba-gaba wajen aikin alheri. Allah ya ce walaqad alimnal mustaqdimina minkum walaqad alimnal mustaakhirin. Mun san waɗanda suke gaba-gaba, mun san kuma wanda suke nokewa suna baya-baya. To mutum ka zamanto cikin wanda suke gaba-gaba wajen aikin alkhairi. To kaga dai waɗannan bayan Allah, yanda Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda Ibn Kathir yake cewa, a farkon rana sun zo suna wato halakakku matsafa waɗanda suke masu kare ƙarya, a ƙarshen rana kuma suka zamanto shuhada. A ƙarshen, kafin ranar ta ƙare suka zamanto shuhada. To bayan wannan ya faru, wannan mashhadi ya faru, aka tabbatar da gaskiyar Annabi Musa da ayoyinsa da shaidar waɗannan masu sihiri. To sai kuma wato majali, hanya ta buɗu ga mutane su shiga su gaskata da Annabi Musa. Kuma Annabi Musa ya ci gaba da ce ma Fir'auna, ya ci gaba da ƙoƙari tare da Fir'auna kan ya sakan masa Bani Isra'il. Kuma Allah ya ci gaba da jarabar mutanen Fir'auna. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. Har dai inda ya kai suke cewa, ya Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Suka ce ma Annabi Musa, ka roƙa mana Ubangijinka. Ka gani yanzu kuma sun yarda da shi. Ka roƙa mana Ubangijinka, in ka yaye mana wannan annoba da ta zo mana, za mu ba da gaskiya da kai, kuma za mu saki Bani Isra'il tare da kai. Falamma kashafna anhum ar-rijza ila ajalin hum balighuhu idha hum yankuthun. To yayin da Allah ya yaye musu ya zuwa ga ajali da za su kai, sai ga suna warware alkawarin. To si bayan da aka yi wannan kissar ta nade ba ambata ba, kamar yadda Allah ya ambata a cikin Suratul A'raf, nan bai ambace ta ba. Sai Allah ta'ala ya ce,
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Allah ya ce wa auhaina ila Musa, kuma muka yi wahayi ya zuwa ga Annabi Musa. Wato bayan ya yi ta wa'azi, yana nuna musu ayoyi, Allah yana yi musu jarabawa a tsawon shekaru, wanda wannan bai kare su da komai ba sai girman kai da kuma rashin imani da kuma warwarewar alkawari. An asri bi ibadi, wannan ita ce kira'ar Asim da Hamza da Kisa'i. Nafi'u kuma ya karanta ta anisri, daga sara ko asra, duk ma'anarsu ɗaya, shine ka yi tafiya da daddare tare da bayina. Innakum muttaba'un, ku waɗanda za a biyo bayan ku ne. To kaga inda Allah, kaga annabawa 'yan gatan Allah. Allah ya gaya, ya masa umarni kuma ya gaya masa, yana daga cikin sanin gaibu cewar in kuka fita za a biyo bayan ku. Allah ya yi masa wannan, ya sanar da shi wannan, wanda inda ba dan da wasitar wahayi ba mutum ba zai san abin da zai faru a bayan bayansa ba. To shine Annabi Musa, wato aka umarce shi ya fita cikin dare tare da su. Kuma wannan yana daga cikin wato kyakkyawan tanadi, shiri, saboda fita cikin dare wato ba za a san lokacin da mutum zai fita ba. Kuma yana daga cikin riko da asbab, ka yi riko da hikima, ka ɗauki matakai, ba dogaro ne ga Allah ba ka ce ba za ka yi dabara ba.
Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da zai fita tafiya hijira, cikin dare ya fita shi da Sayyidina Abubakar. Cikin dare suka fita, lokacin kafa ta ɗauke. Saboda haka yin ɗaukan matakai na dabara da ɗaukan matakai na tanadi na abin da ka san bisa hikima, bisa tsarin Allah da al'adar da Allah ta'ala ya sanya, shine ainihin dabarar da zaka iya yi. Wannan kakka gajiya wajen wannan. Gashi annabawan Allah ba su gajiya ba wajen iya ɗaukan matakai na tsari. Sun Allah ne ya ce masa, ya ce ka fita da bayina cikin dare, za a biyo bayan ku. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashiri, sai fir'auna ya tura 'yan gangami zuwa garuruwa, wato masu taro rundunonin mayaka. Inna ha'ula ila shirzimatun qalilun. Wannan shine saƙon da fir'auna ya tura. Waɗannan yana nufin Annabi Musa da Bani Isra'il. La shirzimatun, wata tawaga ce, qaliluna, 'yan tsirari, 'yan kaɗan. Wato waɗansu mutane ne, waɗansu 'yan tsirarin mutane ne kaɗan, ba wani yawa gare su ba. Wato yana cewa ba wani yawa gare su ba dangane da rundunonin fir'auna, saboda fir'auna yana da rundunoni masu yawa, shi yasa ma Allah ya ambace su. Kamar yadda ya ce, na'am, fa a suratu Yunus, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun. Wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa'atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa. Fa'atba'ahum fir'aun wa junuduhu, fir'auna da rundunoninsa. To saboda ganin yawan rundunonin nasa, shi yasa yake ce ma Annabi Musa da mabiyansa inna haula ila shirzimatun qalilun, waɗannan wata ƴar tawaga ce ƴan tsirari, wa innahum lana lagha'izun, kuma su fa sun fusata mu, sun fusata mu, wato sun tayan mana da, sun motsa mana abin da zai sanya mana fushi da ya cika mana alghaib. Shine wato irin da aka ji abu ya zo ya tsaya a zuciyar, ya make a makogaran mutum saboda fushi da bacin rai. Wato sun takale mu da fada, sun san kuma mu ba a ce mana kuli, ba za mu ce cas ba. Wa inna la jami'un hadirun, mu kuma gabaki ɗayan mu masu kwana ne cikin shiri, mu kullun a shirye muke, wato kullun a shirye muke da cewa duk wanda ya taba mu to a shirye muke da mu far masa. Wannan duk cika baki ne da yake yi a kansa. Yayin da duk mutum yake ganin kansa, yake ganin kan cewa shi wani abu ne, to ya riga ya ƙare, saboda kai ba kowan kowa ba ne. In ƙarfi, Allah ne mai ƙarfi. Yayin da duk zaka ga ƙarfinka, to ƙarfinka ya ƙare. Dabara, Allah ne mai dabara. Yayin da duk zaka ga dabararka, dabararka ta ƙare. Ilimi, ilimi, Allah ne mai ilimi. Yayin da duk zaka ga iliminka, jahilcinka ya tabbata. To yayin da yayi wannan ya kambama kansa, yana ganin kan cewa shi kowa ne ne, Allah ta'ala shi kuma sai ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, sai muka fitar da su daga cikin wato lambuna, aljannatai, wa uyun, da idandunan ruwa. Wato suna da idandunan ruwa mai kwarara a cikin gidajensu, gidajensu na mulki. An ɗauko, an janyo wato idaniyar ruwa daga kogin Nil, yana shayar da su ruwa, yana kwarara a cikin gidajensu. To Allah ya fitar da su daga cikin wannan ni'imar. Wa kunuzin wa maqamin karim, da kuma taskoki na dukiyar zinari da azurfa, duk suka bar su. Allah ya ce duk muka fitar da su. Wa maqamin karim, da kuma matsayi na alfarma, matsayi da suke da shi na alfarma, yanda za a zo suna zaune, sai dai komai suke so, sai dai kawai su yi umarni, ishara za su yi, sai a kawo su, sai a kawo musu. Duk Allah ya raba su da wannan. Ko kuma mazauni, gidajen nasu da suke zama a ciki, mazauni na girma, suna zaune a gidaje na girma, Allah ya ce duk muka fitar da su. Inda an ce musu ku bar gidajenku, ku bar wannan ni'imar da kuke ciki, ku tashi ku tafi, ba za su fita ba. Amma sai Allah ya kawo musu buƙata. To haka Allah yake, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin sahihi, a cikin Sahih Muslim, idan Allah ya nufa ajalin mutum a wani gari, sai ya sanya masa buƙata a wannan gari. Yana tafiya don biyan wannan buƙatar tasa, nan ku tafiya yake don ya je ya mutu a can. To su ma nan sun fita don saboda sun ce wa inna la jami'un hadirun, mu koyaushe a shirye muke, a kwana shiri muke. Sun je ne wato su huce haushinsu, nan ku sun tafi ne zuwa ga halakarsu. To Allah shine mai yin wannan.
Yayin da kake ta abubuwa, kana ta shirinka, kana ta shirinka, kana tsammanin kai ga abin da za ka yi, nan ku kana zartar da shirin Allah ne. Allah ne ya riga ya tsara, kuma kana tabbatar da shi. Abin da Allah ya faɗa, abin da Allah ya rubuta shine zai tabbata. To Allah ya ce kadhalika wa awrathnaha bani Isra'il. Kamar haka yanda muka fitar da su, yanda muka fitar da su daga cikin gidajen nan nasu, daga cikin wannan ni'imar tasu, to Allah ya ce haka nan wa awrathnaha bani Isra'il, muka gadar da dukiyoyi da waɗannan da taskoki irin waɗannan ga bani Isra'il. Abin da yasa aka yi fassara da cewa muka gadar da dukiyoyi irin waɗannan, domin ba dukiyoyin mutanen Fir'auna ne Allah ya gadar da su ga bani Isra'il ba. Tunda tarihi ya tabbatar da bani Isra'il suka bar Misra ba su dawo ba, Sham suka je, kuma Allah ya mallaka musu ƙasar Sham. Kuma a cikin suratul Dukhan Allah ya ce kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, kamar haka ne muka gadar da ita ga waɗansu mutanen daban. Allah ya gadar da ita ga waɗansu mutane wanda bai faɗe su ba, amma su bani Isra'il ai Allah abin da ya ce shine wajawazna wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbika alhusna ala bani Isra'il. Mutanen da aka raunar da su, aka raunanar da su a bayan ƙasa, sai muka gadar da su gabas da yamma na ƙasa wadda muka yi mata albarka. Ita ce ƙasar Sham, ita ce ƙasar Sham. Wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Allah ya sanya su sune magada, gadan da suka yi ƙasar Sham ne. Saboda haka wannan wa awrathnaha, muka gadar da tamkarta, ana tawilin wannan haɗin ta zamir da cewa wato kamar wannan dukiyar ta mutanen Fir'aun irin ta Allah ya gadar da su da ita ga bani Isra'il yayin da ya kai su zuwa ƙasar Sham bayan ya halakar da Fir'auna da mutanensa. Na'am.
فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce fa'atba'uhum mushriqin, sai suka riske su mushriqin, suna wato a lokacin hudowar rana, ko kuma suka riske su a lokacin nan sun yi gabas, sun fuskanci gabas. Ai wa hum mushriq, wato hala kaunihim mushriqin, ai dakhilina fi sharq. Wato kamar yadda ake cewa athama, idan mutum ya shiga Tihama, da anjada da ashraka, in ya shiga lokacin, in ya tafi jihar gabas sai a ce masa ashraka, fa huwa mushriq, wato mai shiga, mai nufatar gabas. Wato sai suka riske su suna masu fuskantar gabas, wato kenan gabas suka yi, jihar gabas suka tafi, kuma a nan suka riski bani Isra'il, su mutanen Fir'auna, wanda ya nuna tunda Fir'auna ba san inda Annabi Musa ya tafi ba, da daddare suka fita. To sai suka fuskanci jihar gabas, domin Annabi Musa ya dumfa da Fir'auna da mutane da bani Isra'il sun dumfari al-Bahrul Ahmar, Bahar Maliya, Bahar Maliya wanda yake gabas yake da babban birnin Misra, gabas yake, a gabas yake da shi. To sai Fir'auna, wanda yake nuna abin da yake ƙarfafa cewar Bahar Qulzum, shi wannan Bahar Maliya wanda ake ce ma Red Sea da Turanci, al-Bahr al-Ahmar, shine wanda Allah ya keta shi ga Annabi Musa, wanda suka tsallaka shi suka fada cikin Sahara din Sinai. To sai suka fuskanci, sai suka riske su a wannan jihar ta gabas, wato can suka nufa, ko kuma suka riske su a lokacin da rana ta hudo, lokacin da rana ta fito, a lokacin suka riske su. Falamma tara aljam'ani, yayin da tawagar biyu suka ga juna, wato tawagar Annabi Musa da Bani Isra'il da suka yi imani da shi, da kuma tawagar Fir'auna da rundunoninsa. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Sai mutanen Annabi Musa suka ce, mu fa lallai za a cin mana, za a riske mu, za a kama mu, za a riske mu. Qala kalla, Annabi Musa ya ce, a'a, ko kaɗan ba za a riske ku ba. Inna ma'iya rabbi, Ubangiji na na tare da ni, sayahdin, zai shiryar da ni, tabbas zai shiryar da ni. Wannan sa ɗin ta wato ta tahqiqi ce, kamar ta khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alaihim, ta taraji din ta can, ita ma ta wannan ta taswif tana nufin tabbas wato Ubangiji na zai shirye ni. Annabi Musa ya ce zai shirye shi, bai ce zai shirye mu ba, ya ce zai shiryar da ni, wato zai shiryar da ni ya zuwa ga abin da zai tsirar da ni da ku daga halaka. Ya faɗa musu haka don su san cewar dukkan abin da za su samu, to za su samu ta hanyar biyayya gare shi, don shi ne annabin Allah. In suka bi shi, to ubangijinsa yana tare da shi, ba zai tsirar da shi ba, ba zai batar da shi ba, zai shirya da shi. Sannan na biyu, sun san babu abin da zai tsirar da su a cikin wannan hali. Ga teku a gabansu, ga Fir'auna a bayansu. Saboda haka ba inda za su je, ba abin da zai tsirar da su sai mu'ujiza. Mu'ujiza ko a hannun annabi take. Mu'ujiza sai annabi. Shi yasa sai ya ce sayahdin, zai shiryar da ni. Bai ce zai shiryar da mu ba, saboda ya san mu'jiza ce Allah maɗaukakin sarki, aya ce zai nuna tunda ya yi masa wahayi. To fa auhayna ila Musa, nan take sai muka yi wahayi, shi sai aka zo da fa wato littafri', sai muka yi wahayi ga Annabi Musa, an idrib bi asaka al-bahr, ka bugi teku da sandanka, fanfalaqa, sai tekun nan ya dare, fakana kullu firqin ka tawdil azim, sai kowane yanki na teku ya zamanto kamar dutse ne babba, wato dutse babba wanda yake babu wani, kasan dai dutse babu alamar ruwa tare da shi, saboda haka mai doki da mai takalmi ko jikewa ba zai ba, ko lubbatin dokin ba zai jike ba, tufafinsu ba za su jike ba, domin ruwan ya zamanto kattaudil azim, kamar dutse babba. Kuma an ce nan ishara ga yanki, don kowane daga cikin asbat na Bani Isra'il, kabilun Bani Isra'il guda 12, a yanki nasu suka bi, a tsare suka shiga. Kaga alamar cewa babu wani razani, ba wani turmutsutsu, ba wani rashin tsari. Kowace kabila aka ce ga hanyar ku, ku bi yanki yanki. Irin wannan aminci, ga Fir'auna yana kallon su, ga kuma teku, suka gani irin wannan aminci har a tsaya a yi wannan tsari, babu rikicewa, babu kiɗimewa. To wannan yake nuna irin albarkar kasancewar annabi a cikin mutane. Idan annabi yana cikin mutane, to haka za su zamanto a nitse, a tsare. To idan babu annabi, idan sunnarsa tana cikin mutane, haka za a zama. In sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cikin mu, to haka za mu kasance, ba za mu zamanto kara zuba ba. Wa azlafna thamma al-akharin, muka kusantar da sauran, shine Fir'auna da mutanensa, muka kusantar da su thamma, can wajen gabar tekun. Wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in, muka tsirar da Musa da waɗanda suke tare da shi gabaki ɗayansu, wato babu mutum ɗaya wanda ya saura. Duk wanda suke tare da Annabi Musa, Allah ya tsirar da su, ya fitar da su daga cikin teku gabaki ɗaya. Thumma aghraqna al-akharin, sannan muka nutsar da sauran, sai da suka gama shiga gabaki ɗaya, sannan Allah ya mayar da teku ya zamanto inda yake, haɗiye su. Allah ya ce inna fi dhalika la'aya. To a cikin wannan kirsar, ya kai wanda ake maka magana, shine kaf ɗin wannan zalika, ya kai wanda kake jin wannan labari, akwai aya a cikin wannan.
Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafiya yawan su ba sa imani. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma Ubangijinka wallahi shi shine mabuwayi mai jin kai. Wato a cikin kissan nan ta Annabi Musa akwai aya. Ba sai kun nemi aya wadda yake za ta zo daga sama wadda za ta sa ku ji dole sai kun yi imani ba. A'a, in dai kuna da hankali da za ku yi amfani da shi kuka ji kissar Annabi Musa, to akwai aya a cikin wannan. Amma kun ga tare da wannan ayar, Fir'auna me yasa bai imani ba? Saboda mukabara, saboda girman kai, saboda bai yi shirin ya yadda ba. Ya yi shirin yadda zai rusa gaskiya ne. Wannan rusa gaskiyar da yake so ya yi shi yasa duk ayoyin da ya gani na Annabi Musa ba su yi masa amfani ba. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. Ayoyi tara haka Allah ya nuna mafi, kowace aya ta isa al'umma gabaki ɗaya ta yi imani, amma bai yadda ba. Saboda haka ana wannan ya ƙunshi rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar kada ka wahal da kanka akan cewa aya wata wadda take za ta sa su su ji dole sai sun yi imani ta zo musu, domin ga Annabi Musa ya zo ma da Fir'auna ayoyi, amma yayin da yake Fir'auna mai mukabara ne, bai imani ba. Saboda haka a cikin kissarsa akwai aya, inda waɗannan suma ba mukabara suke ba za su yi imani. Sannan a cikinsa kuma akwai raddi ga kafirai da suke cewa suna son aya, to in kuna son aya to ga aya. Amma mafiya yawan mutane ba masu imani ba ne. Saboda me? Saboda makantar zuci. To amma Ubangijinka shine mabuwayi, shine mai jin kai. Buwayarsa tana nuna kan cewar shine yake manzanninsa su ne suke cin nasara, yana buwayar da su da buwayarsa. Ko mai jin kai ne cewar wato ba zai, yana jin kan bayinsa, ba zai gaggauta musu halaka ba, ko da ba su imani da ayar ba, sai ya ci gaba da saurara musu har sai ajalinsu ya zo, ko kuma an samu wanda za su yi imani su yi imani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu ayoyin littafinsa, ya sanya mu cikin masu jin gaskiya, masu ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Allah kuma ka sanya mu mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Amin. Akwai ɗan uwanmu a Malam Abdulkarim Ɗayyabu, ba shi da lafiya, ya muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya. Allah ya gaggauta masa waraka. Dukkan sauran 'yan uwa marasa lafiya da suka yi mana wasicci mu musu addu'a, Allah ya ba su lafiya. Wanda kuma suka rasu Allah ya gafarta musu. A tashin hankali da ake ta fama da shi a cikin wannan ƙasa tamu a wurare daban-daban, muna roƙon Allah ya kwantar da hankalin al'ummarmu. Wanda suke wannan ta'addanci suka ɗauki makamai suna zubar da jinin bayin Allah a cikin wannan wata mai alfarma. Mutane suna azumi amma wannan bai sanya su sun ga alfarma azumin su ba, suna zubar da jinin su. Muna roƙon, muna haɗa waɗannan mabarnata da Allah. Allah, muna kai kukanmu ya zuwa gare ka akan su. Allah, muna roƙonka kai mana maganin sharrin su. Allah, kai mana maganin sharrin su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا. اللهم احفظنا في بلادنا وفي أسواقنا وفي طرقنا وفي قرانا وفي مدننا. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك وعنايتك. اللهم إنا نجعلك في نحور من عادانا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم عليك بطوائف البغي والعدوان الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.